Kan da nan haka muke zuwa rafi, iyaye da kakannu suna tafiya rafi, muna ɗebowa muna sha tare da dabbobi. Yanzu Allah ya kawo mana ruwa a nan.
Wallahi mun ji sauƙi, mun ji daɗi, mun huta. Kaga da muna ɗan shan na rijiya, muna kale, muna shan na rijiya na kududdufi haka, yana kawo typhoid, yana kawo ɗan wani matsaloli haka. Amma yanzu wannan ruwa da ke ne tatacce ne, ba abin, ba wani matsala a ciki.
Mun ga canji fiye da kima. Yawa garuruwa da yawa nan suna zuwa su sha ruwan nan, dabbobi, kowa da kowa na zuwa nan na sha ruwan nan.
Yanzu ko mu irin wannan ruwan, don muna son ruwa mai lafiya, tsabtataccen ruwa wanda shike ba wannan mura mura ɗin nan ba mu yawan yin sa sosai wallahi.
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya albarka. Sauyi kan daga yanzu ma mun ji sauƙi dai daga jiya dai ga baki ɗaya da yara ba wanda ya ja ruwa, kowa ba wanda ya ja ruwa da hannunsa. Kuma ruwa ya wadata, alhamdulillah.
Asibitin nan ba wai yana wakiltan kamar Damban Local Government alone. In gama wa side za a gani nan gere fika daga nan ɓangaren duk za ga suna zuwa nan. So kaga ba za ka compare ɗinsa da yadda yake da ba.
Abun da da muke kallon su sai dai mu kalle su a TV a wani guri, yau ga ta har gida, kuma a ƙauyenmu, kuma muna alfahari da shi gaskiya, don kuma ana kula da mu. Ka san mu in ana kula da mu ba za mu ce babu ba. Sai da damuwar mu mai a kula mana da mara lafiya, an kula mana da shi. Shikenan, mu iya damuwar mu kenan, kuma yana samuwa. Kaga babu abun da za mu sake ne.
African Development sun yi ƙoƙari. Wannan aikin da aka yi an yi ƙoƙari. Akwai abubuwan da ma kamar a ce a lokacin da an kawo yaron da an same shi mai bakwai ne ake cewa ko? To an kaga anan an samu bakwai ne, muna da injin da za a saka yaron. Zai ɗan yi kwanaki sai ga ya ware abunsa. Don ba na mantawa daga buɗe asibitin da an saka yara sun kai uku.
Duk lokacin da ka zo, kuma ko ƙarfe nawa ne, baka da lokaci. Kuma ko ƙarfe nawa ne ka zo, alhamdulillah za a kula. Mu gaskiya mun gode wa Allah, mun gode wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kuma muna gode wa gwamnatin Bauchi da ƙungiyoyi da ta tallafa aka kawo mana wannan.
We have trade like carpentry, building, electrical, electronic, satellite setting, agri-mechanization. So students are deemed to choose the area of interest where they will sit for at least 3 years before being taking NABTEB examination, then they graduated. By the time a student graduated, he already have something that he will do, even if government did not employ him. I due to even the intervention of this African Development Bank, all the department we have, it is fully equipped with machineries, equipment, and the consumable material where we train the student, all the department.
Kasan an ce idan mata suna sana'a, dogaro da kai ne, kuma ba ka zauna kana ce a baka a baka. Ko me da ka abin da dai bai fi ƙarfinka ba za ka iya biya wa kanka buƙata.
Before now, I don't know how to operate computer. But now, this training, I can operate computer. I learned Corel Draw and how to operate computer.
I have two daughters. One of them, she is in catering department, and the other one, she is in garment making. Their performance is encouraging, and they are really trying. Even now, they are even assisting me. So in getting something, when I come back home, they say, "Baba, this is what we get. Baba, let me buy something for you."
So I start seeing the result. I feel, honestly, I feel very happy. I'm very happy.
As of last year, ma, we have one of our catering students. She has opened one catering site. At home, she's doing it at home. She just graduated last year. So, and then we have one or two of them. You will see them at the end of the day, they will have their own workshop.
If you know how the school was before, you cannot say this was the Haliru Ayuba you know before, because now the school is well developed. In fact, the structures we are having now, you cannot find them anywhere except in this school.
Ko ba komai, a lokacin da aka gina makarantar, especially kamar headmaster, gaskiya abin a jinjina masa ne, saboda sun zo sun ba su textbooks, sun ba su exercise books, sun ba su wannan class uniform, sun ba su jaka, sandal and socks, sun babba su. Kaga wannan ma shi ke jawo wa yaro wani abu na daban.
Even the building only attracts the pupils and their parents, where the enrollment now boosts at least twice. Then also the student attendance, because environment favor learning. As such, now students come to school almost every day and in time.